Tsananin zafi da raɗaɗi da bana hirar, bana son wani ya mun, bana son wani ya tambaye ni. Ya gaya min ba, san akwai abin da a jikinka ma za ka ji. To na shiga wani irin yanayi wanda lokacin ina ta kaba, sai akwai wata Asama'u, ita take kwanciya a bayana. In na zo na kwanta a kan katifa, sai in kwanta a gefen haka, sai ta kwanta a bayana, sai in ji kamar ana kwashe ni. Idan na ga mutum yana dariya, sai in tambayi mama, in ce, "Mama, ni yaushe zan fara dariya?" Sai ta ce min, "Za ki dariya lokaci." Ina tuna Ahmed, ko da mutum ne ya tsayar da ni ina tafiya ya ce ina son ki, sai na tuna Ahmed. Saboda Ahmed mutum ne wanda yake daraja mace, yake mutunta mace, yake ba mace duk wani girmanta, yake son ya ga dai rayuwar mace a cikin ingantacciyar rayuwa. Fatabarikar Rahman, ba abin da zan ma Ahmed sai dai addu'a. Shekaran mu 1 da wata 6. Yau bayan rasuwar Ahmed na yi aure har guda biyu, amma kuma duka Allah bai tabbatar da zaman ba. Rashin zaman aure na duka ba shi da alaƙa da rashin Ahmed ko kuma tunanin Ahmed. Ina da wata suwaitar shi har gobe, har jibi tana nan. Duk lokacin da na ɗaga suwaitar na kalle ta, ina jin daɗi, ina tuna abubuwa da yawa. Babu wani abu da zai sa in manta da Ahmed. In wani lokaci idan na sa shi akan status ɗina ina mai addu'a, sai a ce wai, "Har yanzu baki manta da shi ba?" Wani ya taɓa gani ya ce, "Tun da nake bin ki ban ga kin sa hoton Ahmed ba sai yau. Ashe baki manta da shi ba." To wani abu ne da ba zai taɓa gogewa a cikin rayuwata ba. Ahmed rabina ne. So babu mantawa tsakanina da Ahmed. A tsawon zamana da shi na shekara 1 da wata 6, na yi ɓari sau biyu. A zaman aurena da Ahmed na shekara 1 da wata 6, Komai ina tuna akan Ahmed, saboda Ahmed bai haɗa ni da komai ba wallahi. Ahmed ya daraja ni, ya mutunta ni, ya bani kulawa. Fatbarikar Rahman, duk macen da ta samu miji kamar Ahmed, Allah ya ji kanshi da rahama ta.
Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabon shirinmu na gaba da zarar mun ɗaura.